Lafiya.
سورة يوسف عليه السلام.
Allahu akbar.
مكية وهي 111 آية.
To wannan sura mala yake ku zo mu ba da aron kunnen mu ga surar Yusuf alaihi salam, amincin Allah ya same shi. To Yusuf annabi ne cikin annabawan Allah, wadda sahabbai sun tambayi Rasulullahi a duniya wane ne karimi, wato babba ne kuma shi dan manya ne. Kaga duk duniya babu kamar manzon Allah, amma sai annabi ya ce masa karimi Ibnu karimi Ibnu karimi, fulanu bin fulanin kenan. Yace in dai babba kuke nema dan babba, to Yusufa kenan, shi annabin Allah, babansa annabi Yakuba kenan, kakansa Ishaqa annabi, mahaifin kakan shi ma annabin Allah shine Ibrahim. Suka ce a ba wannan muke nufi ba. Yace to shugabanninku a Laraba na da a yau ma su ne zababbu inda suna kan addinin Allah. To annabi Yusufa annabi ne cikin annabawan Allah. Dalilin wannan saukar wannan sura gaba ɗayanta abubuwa suka tattara wa Rasulullahi, nan ya bullo, nan yayi kaza, nan yayi kaza. Sai Allah ya ɗauko surar gaba ɗaya cancak ta zama tasaliya ga manzon Allah, a nuna mana asalin yadda rayuwar duniya take tabbata. Aka ce a dalilin saukar wannan sura malaman Yahudawa su ne suka zuga mushrikai su je su tambayi manzon Allah intiqala ali Yaquba, sai sura ta sako. To a nan dai farko Allah yake ga sura mai labarin Yusuf alaihi salam, amincin Allah ya same shi.
مكية وها 111 آية.
Wannan sura Maka ta sauko. Wannan sura tana da aya 100 da aya 11.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
ألف لام را.
Alif lam ra. To waɗannan harfa suna cikin kuraman baki na Alqur'ani. La ya'lamu tawiluhu illa Allah. Allah ya san abin da yake nufi da su.
تلك آيات الكتاب المبين.
Wannan sura za mu karanta yanzu ko waɗannan ayoyi, ayoyin Qur'ani ne masu bayyana komai.
إنا أنزلناه.
Allah ya ce lalle mu muka saukar da shi.
قرآنا عربيا.
Wannan Alqur'ani amma da harshen Larabci. Manzo Allah ya ce ina musulmi ku so Larabci ko dan abu uku. Alqur'ani balarabe ne, Muhammad Rasulullahi balarabe ne. Zancen yan aljanna in an shiga aljanna Larabci za a inji manzon Allah. Ma yanzu mun ji kunya ko? A ya ba iya Larabcin ba. Sai dai kai ba ma zancen Larabci ba, Qur'anin ba ana murfi ba. Eh, Qur'ani ma yanzu a fuskar jama'a ba shi da kima sosai. Eh, sai dai daga waliyan Allah. Eh, manzo Allah ko ya ce mu riƙe Alqur'ani, kai rukun man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Wanda ya fi ku wanda ya karanta Alqur'ani kuma yake karantar da shi. Yace kuma mafificiyar ibada karatun Alqur'ani, inji manzon Allah. Yace sanar da ƴaƴan maharrafan Alqur'ani alu an baki wazal to yi dufi garballah. Iya kau da fushin Allah, inji manzon Allah. To Alqur'ani me isa aka ba mu shi?
لعلكم تعقلون.
An ba mu Alqur'ani ko ma hankalci, inji Allah. Wanda yake Alqur'ani shi ya shiryu, wanda duk ibar Qur'ani zai hallaka. In kissa baka santa ba, gahi yanzu za a sanar da kai.
إذ قال يوسف لأبيه.
Allahu akbar. To wannan fefe fefe ne fa a cikin wannan lamari. Za mu shiga fefan farko. Annabi Yakuba, malaman tarihi suka ce yana da ƴaƴa guda 12, matarsa guda biyu. To Yusufa shine ƙaramin ƴaƴan daga ciki, akwai kuma ɗan uwansu Bunyaminu, wato su ne ƙanana. Sai ya kasance a wayannan samari nasa guda 12, lokacin da Yusufa iya nan sai Allah ya nuna masa wani irin mafarki. Wata nan yana kwance iya bacci iya halin ƙaramin sa. To da gari ya waye ga bai manta mafarkin ba, sai ya gangaro izo iga da babansa zai gaya mar abin da Allah ya nuna masa da daddare. To shine da ya zo suka gaisa farkon fefai, Allah ya ce mu riƙa kallon su gashi nan, me ya gaya masa?
إذ قال يوسف لأبيه.
Allah ya ce ku kalla lokacin da Yusufa yana sanar da mahaifinsa.
يا أبت.
Ya ce masa ya babana.
إني رأيت 11 كوكبا.
Baba yau ina kwance ina bacci na yi mafarki. Me ka gani? Ice taurari 11.
والشمس والقمر.
Da rana. Da wata.
رأيتهم لي ساجدين.
Abu 13 sai ga sun zo gabana sun faɗi suna gaida ni suna girmama ni.
قال يا بني.
Wannan ka gani? Ice eh. Ce ya kai ɗan ƙaramin ɗana.
لا تقصص رؤياك على إخوتك.
Alama albarka. Wannan mafarki da ka gaya mun, to amma akwai magana ƙwaya ɗaya. ‘Yan uwanka kar ka kuskura ka ba su labarin wannan mafarki da kai.
فيكيدوا لك كيدا.
In ku suka samu labari, ya ce kai Yusuf za su kullo maka makirci ba ɗan ƙarami ba.
إن الشيطان للإنسان عدو مبين.
Ya ce shaiɗan ba zai basu ba, dan shaiɗan ga ɗan adam mai bayyana ƙiyayya ne.
وكذلك يجتبيك ربك.
Zai fassara mar ice wannan mafarki da Allah ya nuna maka, Ubangijinka zai zaɓe ka.
ويعلمك من تأويل الأحاديث.
Kuma Allah zai sanar da kai fassara mafarki.
ويتم نعمته عليك.
Allah zai cika ni'ima a gare ka, zaka zama annabin Allah.
وعلى آل يعقوب.
Su ma ƴan uwanka zuwa gaba za su zama annabawa.
كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق.
Allahu akbar. Babbar magana. Kakanninsa ne amma sai ya ce mar iyayensa. Yasa in mun dubo shari'ar musulunci, wasan ɗa da jika haramun ne wanda muke yi ko? Kaga jikar ka ce yaki matata. Kaga a shari'a ba aure tsakaninku har abada. Eh, amma al'adar mu ta Bahaushe mukan aikata wannan ko? Kaga jikar ya ce yaki matar. To kaga kakanninsa ne, amma me ya ce masa?
كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق.
Kamar yadda Allah ya cika annabta ga iyayenka Ibrahim da Ishaqa, gabanin haka annabawa ne na Allah.
إن ربك عليم حكيم.
Yace Ubangijinka Yusuf alimun, masani ne, hakimun fi sun'ihi, mai hukunci cikin halittarsa yadda ya so.
لقد كان في يوسف
Allah ya ce ku zo ku gani wannan labari na Sayyidina Yusuf da ƴan uwan nan nasa su 10.
وإخوته آيات للسائلين.
Alamatin aya ce lissa'ili ga masu tambaya, masu cewa a ba su labarin intiqali ali Yaquba, su ba da aron kunnen su.
إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا.
To fefe zai fara aiki. Lokacin da suka duba suka ga ƴan uwan Yusufa su 10 a gaban su, a gaban mahaifinsu su ne manya, sai suka ga Annabi Yaquba lamarinsa ya juya kan Yusufa. Ka san wato misali ne, Annabi Yaquba annabi ne, mahaifinsa Ishaqa annabi ne, kakansa Ibrahima shi ma annabi. To ga 'ya'yansa samari a gida har 12, ya san gidansa gida ne na annabta ko? Wata rana iya zuba ido iga to ai 'ya'yana kuma wane ne annabi wanda zai gaje ni? Da Allah ya tahi bayyana masa, ya nuna masa ƙaramin cikin su Yusufa. To sai gaba ɗaya soyayyarsa sai ta juya kan Yusufa. Yanzu mu ɗau misali ko, tunda nan ne kamar ga tsangaya kusa da mu. Yanzu a ce kana Alaramma mai darasu, kana 'ya'ya kamar guda shida samari, kaga kowanne so kake ya zama hafizi ya samu karatu, ko ka mutu gida iya nan bai mutu ba ko? To sai ka leƙa kaga sauran an buga karatun ya gagara, sai ga ƙwaya ɗaya ya samu karatu wanda ko baka nan a yanzu ma zai iya zama kan shimfiɗa ka in kai tafiya.